Surar ita ake cewa da ita Suratu Maryam, kuma shine sunan da ya zo a cikin littattafan tafsiri, ko malaman da suke maganganu da rubuce-rubuce akan suwarul Qur'an wannan sunan suke gaya mata. Har ma ana kawo wani asar wanda yake tabbatar da cewar sa mata wannan sunan an jo shi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi. Akwai wani mutum da ya zo gurin Annabi kashe garin da aka saukar da aya, amma an saukar da surar da daddare, da safe an yi sallah asuba ya gaya wa Annabi, ya ce jiya da daddare an haifa masa ya mace. Sai Annabi ya ce ni ma an saukar min da suratu Maryam jiya, saboda aka sa mata suna Maryam. An ce daga nan ake cewa da shi Abu Maryam, sunansa Nazir amma ana cewa da shi Abu Maryam. To wannan kun ga ya nuna faɗar ko gaya mata wannan sunan ya fito daga bakin Annabi. Amma an samu wata ruwaya da aka ce Abdullahi dan Abbas ina cewa da ita suratu Kaf ha ya ayyin sa, yakan gaya mata. Amma wannan ba malami ba aka ce da kai ya sunan wannan sura, ka ce suratu Kaf ha ya ayyin sad, kaga ba kowa ne zai iya karɓar ta da wuri ba ya iya faɗa. Amma shi Abdullahi bin Abbas, tunda hibrul umma ne ko habrul umma, ina daga cikin mutanen da Allah yi wa baiwa da sanin Alkur'ani. In kun kirgo daga sama, kamar yadda na faɗa, ita ce sura ta nawa? 19. Amma kuma a sauka ita ce sura ta 44. Sai da aka saukar da sura ɗaiɗai guda 44 ko 43, sai ta zama ita ce ta 44. To kun ga ba a wajen sauka ba ita ce ta 19 ba, amma a sauka a jeri ne yadda aka jera surorin Alkur'ani ita ce ta haka. Kuma in kun ƙirga za ku ga ayoyinta 98 ne, tana da aya 98. Duk da a wajen malaman addu'ayin Qur'an akwai wanda suke ƙirga ta a aya 99, kuma wannan saɓani ne kamar na mu ce Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, Hanafiya. To su ma malaman kirgar ayoyin Alkur'ani suna da mazahib. Akwai adadul makki, adadul kofi, adadul himsi, adadul madani, adadul shami. To kowane ƙirga an kaɗa ko za ka ga wani gurin sai a shigar da wata aya sai ta zama aya ɗaya, a haɗe wata da wata sai zama aya ɗaya. Shine ba wai wata ake cirewa ba, a'a, suna nan a yadda suke, wajen tsayawan ne kawai yake bambanta. Wani ya ce a tsaya a nan, wani ya ce ba gurin tsayawa ba. To wannan ta wannan ɓangaren kenan. Sannan tana daga cikin surorin da suka yi magana akan tauhidi, tabbatar da cewar Ubangiji shi kaɗai yake. Sannan ta yi magana da kuma bayanan da suka zo a cikinta suna tabbatar da cewa an mutu za a tashi. Wannan ba wata matsala ba ne, abu ne mai sauƙi. Sannan kuma tana daga cikin surorin da suka tabbatar wa da Allah sunan sana'ar Rahman, wanda mushrikai ba sa son wannan sunan. Wa idza qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa man Rahman. To shi Ar-Rahman nan wane ne shi? Su Allah kawai suka sani, sai dai ka ce Allah. Shi sa rubuce-rubucen su zaka suna cewa in za su ce me kon ka ce bismillahir rahmanir rahim, sai ce bismikallahumma. Allahu suka sani, wato ba san Ar-Rahman ba. Allah ya ce qul ud'u Allah aw ud'u Ar-Rahman ayyan ma tad'u, ko ku ce Allah ko ku ce Ar-Rahman, duk ma sunan da kuka kira shi da shi in dai nasa ne, nasa ne. To shi sa sai suka ce wannan surar in ka karanto ta daga farko, abin mamakin da za ku gani zuwa ƙarshen ta, za ku ga sunan Allah Ar-Rahman sai da aka kawo shi sau 16. Kuma inda aka tsago sunan shine Ar-Rahama, ita kuma sau huɗu kawai ta zo a cikin wannan sura. Watan asalin inda aka tsago sunan Ar-Rahmatu sau huɗu ta zo a cikin wannan sura, amma Ar-Rahman sai da ya zo sau 16. Aka ce domin a tabbatar da cewa wannan sunan Allah yana son sa, kuma an ka kirawo shi da shi ba laifi kai ba. Saboda haka wanda duk yake jin wani ƙaiƙayi a cikin zuciyarsa, to ya kamata wannan ƙaiƙayin ya tafi. Kuma wannan yana nuna mana girman wannan sunan, kamar yadda duka sunayen Allah suna da girma. To amma wannan sunan na Ar-Rahman zai nuna maka yalwa ta rahamar Ubangiji. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah maɗaukin sarki Yana da rahama guda 100. Ɗaya kawai aka kawo mana cikin halitta. Duk wannan warkajamin da kuka ga muna yi da bishashar da muke yi da jin daɗin da muke da duk abin da muke samu a cikin wannan ƙwaya ɗaya ne. Har annabi yake cewa wannan rahamar ita ce za ta sa idan dabba ta ɗaga ƙafarta za ta danne ɗanta ba ta sani ba, tana jin alamarsa sai ta ɗauki. Da ita ake saukar da ruwa, muke shan iska, muke ganin haske, duhu yake zuwa ya tafi, ake samun abin da za a ci da abin da za a sha, abin da za a sa, inda za a zauna, abin da za a hau, abin da za a kashe, komai da komai a cikin wannan ɗayar iki. Ragowar guda 99 Allah ya ajiye sai an je lahira. Aka ce zai fito da ita duka. Sai aka ce duk wanda kaga ya shiga wuta wannan mutumin ba shi da rabo. Rahama guda ɗaya ta yalwaci kowa da komai a nan duniya, a lahira guda 99 a ce har baka shiga cikinta ba. Wannan Allah ya tsare mu. To sannan ta yi abin da ake cewa da shi a tartibin rutabi, watan jera annabawa ko dai gwargwadon matsayinsu ko kuma a yi bayanin matsayinsu. Kun ga an kawo Annabi Ibrahim aka ce innahu kana siddiqan, aka kawo Isma'il kana sadiqal wa'adi, aka kawo Idris aka ce siddiqan, sannan aka ce wa rafa'nahu makanan aliyan. Wannan duk zai nuna maka an jejjero annaba kuma an faɗi kowa matsayinsa wanda yake da shi. So kaga kenan tana daga cikin surar da ta kawo sunayen wasu annabawa da kuma matsayinsu a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Farkon surar an buɗe shi da kaf ha ya ayyin sad. Waɗannan haruffan ba a iya karanta su sai idan an ji daga bakin wanda shi ma ijo daga gurin wani. Yanzu aka rubuta maka su a haka aka ce karanta, in ba wani ya biya maka ba, in ka ce ta da baki za ka ya za ka ce. Shi sa shi alkur'ani ana koyarsa ne bit talaqqi, ba a tada bakin qur'ani ya kawai ka tada baki ka ce a tunda na iya tada baki bari in karanta. Shi sa kuke ganin a larabawa ma akwai wanda suke shirme wajen karanta alkur'ani. In ba su je makaranta an biya musu karatun alkur'ani ba sai su ce to ai sun iya larabci, sai su karanta ba daidai ba. Wanda a baya na ba da misali da irin waɗannan, irin su was-sama'a banainaha bi aidin, irin su ula'ika, irin su ana. Zaka ga duk ga yadda yake a rubuce, yadda aka faɗa ake rubutawa, a wajen faɗa kuma ana bambanta, akwai abin da ake cirewa. Amma kuma wannan baya nuna cewar akwai irin faudar da ake samu a cikin wasu yarurruka a cikin larabci. A cikin larabci ba shi da wannan. Larabci yadda aka rubuta abu in ba wasu 'yan tsiraru ba haka ake karantawa. Amma ka ɗauko wani yaran za ga yadda aka rubuta yadda ake faɗa daban. In ka ɗauko turanci za ka ga yadda aka rubuta harafi, in aka ce ka karanta shi da yadda ke ba zai karanta ba. Saboda haka sai ka je gurin ahalin abin sai ce ai ga yadda ake rubutawa. Yanzu ɗaya a turanci 1, in aka ce karanta ta a yadda take ya za karanta? Ba zai karanta ba, ma ya karanta babu daɗi. Kamar no, ko ba na no ba, na ya KNOW. Yanzu aka ce ka karanta shi ya za karanta shi? Ko a ce ka karanta knowledge, ko a ce da kai ka karanta tight, ko da irin su right, night da makamantansu. Kaga dole sai ka je gurin waɗanda suke ahalin abin sun biya maka. To in ya zaman to yare ma sai ka je gurin ahalinsa sun gaya maka yadda ake faɗa. Ya alƙur'ani wanda yake kalamullah, zancen Allah. Shi yasa zaka ga yanzu nan in na ce kaf ha ya ayyin sad ba gwaranci, kuma duk wanda ya ji zai ji an buɗe kunnensa. Me wannan? Shi yasa suka kira shi da harufan buɗe kunne, wato su ake a jawo hankalin ka karanta, da kuma bayanai wanda suka gabata a wasu makamantan irin waɗannan harufan wanda ba sai na sake maimaita su ba. Kamar yadda na ce akwai wanda suke cewa Allah shi ya san abin da yake nufi, wasu kuma sun ce akwai abin da ake nufi sai dai wanda bai sani ba ya ce bai sani ba. Allah ya ce zikiru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Wannan ambato ne Na rahamar Ubangijinka ga bawansa Zakariya. Watan za a karanto maka irin abin da Allah iwa annabin Allah Zakariya. Idh nada rabbahu nida'an khafiya. Lokacin da ya kira Ubangijinsa kira na ɓoye. Wata a nan annidawu a nan gurin ana nufin addu'a. Ya roƙi Allah a ɓoye. An ce sai da almajiransa wanda suke tare da su a mihrab inda suke bauta, sai da suka yi bacci, ya tashi da dare dinga ya rab, ya rab, ya rab, ya rab. Sai Allah ya ce na ji, me kake so? Sai ce ɗa nake so. Shekararsa 120 a lokacin, matarsa shekarar ta 98, kuma yana cikin mutanen da la yuladu lahu, ba a haifa masa, matarsa ba ta haihuwa. Kun ga a tsari duk mutumin da baya haihuwa, matarsa ba ta haihuwa, babu dabarar da za a yi sa haihu. Ko ba haka ba ne? Za ka ga idan aka ce wani bai samu ɗa ba, ai akan je a bincika sai a ce matar ce da matsala ko a ce shi ne da matsala. In ita ce da matsala, ya za a warware matsala? Akwai matsalar da in dai ta kukumce ba ta warwarwa, in kuma shi ne da matsala shi ma sai dai ya haƙura. To amma duk da haka sai ya tashi cikin dare yana cewa Allah ka bani ɗa. Aka ce me yasa ya ɓoye? Ɗayan abubuwa guda biyu: ko dai a shekarunsa da yanayin abin da mutane suka sani game da shi da matarsa, idan ya ce yana neman ɗa za a ce wannan rikicin tsufa ne, ya ce a kai da ba ka haihuwa tun ma da ƙurce ku ba haihuwa sai yanzu, shi sa sai ya ɓoye, ya roƙi Allah ɓoye. Wasu kuma suka ce a ba haka ba ne, Allah yana jin kowane kira a kowane lokaci aka kirawo shi, amma ya fi jin kiran da aka yi masa cikin dare a ɓoye. An ce kana da buƙata tashi cikin duhu, cikin dare kowa ya bacci, ka tashi ka ce Allah ga abin da nake so. Shi yasa suke cewa wai sihamul laili la tukhti, ko bakar addu'a kai mutum cikin dare samun sa take, domin an ce duk kibiyar da aka sake ta cikin duhu ba ta kauce wanda aka nufata da shi. Ballantana ko mutum da yake neman wani abu wurin Allah, wanda kuma Allah shi yake bayarwa. To shine ya kira wannan yana nuna mana muhimmancin naci. In kana nema a gurin Allah kaka gajiya, kaka sare, nace kai ta yi, kuma ka je ka kaɗaita a lokacin da babu kowa, ka gaya wa Allah bukatarka. Qala ice rabbi inni wa hana al'azmu minni, ya Ubangiji ƙasusuwa daga gare ni sun yi rauni, washta'ala ra'su shayban, kuma kaina ya kama furfura ta baibaye shi. Ishti'al shine kamawar wuta, wannan ana cewa da shi isti'ara, wato isti'ara akai kamar yadda wuta take kama guri ta cinye shi, ya ce to kaina furfura ta kama shi, kamar wuta furfura ta kama a kansa. Walam akun bi du'aika rabbi shaqiyan, ko ban kasance taɓaɓɓe ba ga roƙonka. Abinda ake nufi a nan gurin, Annabi Zakariya ina gaya wa Allah ne, Allah ka saba min duk abin da na roƙa kana bani. To wannan sabawar da kai min na saba, Allah yanzu ma na roƙe ka wani abu mai wahala amma kai min. Shine ma'anar walam akun bi du'aika rabbi shaqiya. To kuma sai ya faɗi dalilin da isa a wannan yanayin nasa yake son ya samu ɗa. Yace wa inni khiftul mawaliya min wara'i, ya ce na ji tsoron wanda za su gaje ni bayan na mutu. Na jin tsoro. Aka ce su yake jin tsoro? Aka ce yan uwan uba. Me za su gada a gurinsa? Annaba suna da kuɗi. Shi Annabi Zakariya an ce kana najjaran, aikinsa sassaƙa, kafinta ne. Kuma suka ce me wannan sana'ar ta kafinta in dai shi zai yi da kansa, ba wasu ne za su bashi kuɗi yi musu ba, mafi yawanci za ga bashi da jari mai yawa. Ko ba haka ba ne? Bashi da jari da yawa. To me yasa yake jin tsoron kada a gaje shi? A yake jin tsoron yan uwan uba, tunda ba shi da ɗa, ba shi da jika, ba shi da kowa, ya zama kalala kenan. Wanda ake cewa da shi wanda ba shi da ɗa, ba shi da uwa, a ba shi da ɗa, ba shi da mata, shi kaɗai izo haka ya koma. Wanda zai gaje shi ko uwa ko uba ko kuma ‘yan uwa. Shine Allah ya bayaninsa, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu akhun aw ukhtun. Wato mutumin da ya mutu bai yi aure ba, kaga bai haihu ba kenan, to gadon sa yana da matsala.
Shi sa ake san yadda za a yi dai kafin ka mutu ya zamanto dai ka bar wani abu. Kada ka tafi haka. Amma ba wai laifi ba ne, tunda ba mutum ba yin sa ba ne, ba kuma zaɓin sa ba ne. Sai ce to yana jin tsoro na waɗanda za su gaje shi bayan ya mutu. To nan da aka ce annaba ba su da kuɗi, wani gado za su? In ma da kuɗin, hadisi ya zo yana nan a cikin Muwatta, kuma hadisin yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Annabi ya ce inna ma'ashar al-anbiya la nurathu ma taraknahu sadaqa. Mu annabawa gaba ɗayan mu in mun mutu ba a gadar mu, duk abin da muka bari sadaka ne. Shi yasa ga duk abin da annabi ya bari ba raba suna na Fatima ba, ba ba ta ba, dan ta zo ta nema ma Abubakar ya ce a'a, ya ce ba ki da komai saboda abin da annaba suka bari ba a raba gado. To wannan annabi Zakariya aka ce abin da yake gudu gadon annabta, waɗanda za su gaje su abna'ul umuma, an ce suna daga cikin tantiran Banu Isra'il, mutane ne ba su da kirki. Yana tunanin in dai ya mutu ba shi da ɗan da zai gaje shi, to za su lalata addinin gabaki ɗaya. To shine ke roƙon Allah yi masa wannan baiwar. Shine cewa kana timra'ati akiran, ya ce matata ta kasance akir, ita ce juya, ita ake cewa da ita akir, wacce kwata-kwata ba za ta haihu ba. Mutanenmu suna fassara ta da bakarara, sai a ce ai wannan matar bakarara ce. Amma dai kawai in kana son ka yi fassara ta kai tsaye ka ce juya, ko ita ce ba ta haihuwa ba kuma za ta haihu ba. Sai ce fahabli min ladunka waliya, Allah kai mun baiwa, kai mun kyauta, kyauta kuma daga gare ka, ka bani magaji. Yarithuni, wanda zai gaje ni, wa yarithu min ali Yaqub, sannan kuma ya gado a cikin ali Yaqub. Wannan Yaqub din ba baban Annabi Yusuf ake nufi ba, sunansa Yaqub ibn Mathan. A cikin Banu Isra'ila gidan su Yaqub ibn Mathan an ce shine baitun nubuwa. Mafi yawancin annaba duk yan wannan gidan ne, duk yan wannan gidan ne. To sai yake cewa Allah ka bani ɗan da zai gaje ni, ya gaji ilimina da kuma annabta, sannan kuma igadan annabta ta gidan ‘yan uwan babarsa. Su ne abin da ake cewa da su akhawal, su ne gidan babar annabi Yahaya, wata matar Zakariya ɗin kenan, su ma gidan annabta ne. Waj'alhu rabbi radiyan, ya Allah in ka bani ɗan kuma ka sa i zamanto karɓaɓɓe, karɓaɓɓe a gurinka, karɓaɓɓe a gurin bayin Allah. Wato in ya zo nan da nan za a karɓa abin da ya zo da shi. To a nan kun ga sai aka taƙaice labarin gabaki ɗaya. Amma ka koma can suratu Ali Imrana za ka ga hunalika da Zakariya rabba, ko an kawo ya roƙa kuma an amsa masa, nan kuma ba a kawo wancan ba. Kuma haka tsarin Qur'ani yake, ba wai in an faɗa a can sai an zo an maimaita a nan. Ko da ka ga an maimaita wani abu a nan an sake maimaita shi a can, to akwai abin da in ka lura za ka ga dalilin da isa aka maimaita a nan, in ba don haka ba sai an maimaita ba. Sai ce ya Zakariya, aka gaya masa, Allah ya amsa masa ya ce ya kai Zakariya, inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya. Mu Allah mu ne maka albishir ko muna faranta maka da mun amsa addu'arka kuma za mu baka ɗa, kuma ma mun sa masa suna kafin ya zo, ismuhu Yahya, sunansa Yahya. Walam naj'al lahu min qablu samiyya, ba mu taɓa ba da wani ɗa irinsa ba. Saboda haka mun baka. Aka ce wannan ana nufin ya fi ragowar annabawa. Annabi Yahaya san da izo, Annabi Ibrahim ya riga shi, Annabi Musa ya riga shi, kuma da Annabi Musa da Annabi Ibrahim duk sun fi shi. Sannan akwai wanda zai zo bayansa shine Annabi Muhammadu, shi ma gaba da shi yake. To me ake nufi da cewar ba mu taɓa yin irinsa ba? Kamar yadda Allah ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiyyan. Samiyu shine wanda babu mai suna irin nasa, Kaga a wancan gurin ana magana ne akan sunan Allah Allahu. Kun taɓa jin mai suna Allahu? Ko kun taɓa gani? Babu shi. Watan babu wanda ike mai suna irin na Allah Allahu. Amma wani sunan da ake iya tsagar sufofi da wani wadi za a iya samu a ciki. To a nan gurin samiyu abin da ake nufi da shi shine ba mu taɓa ba da ɗa irinsa ba a yanayi irin na babarsa da babansa. Uba baya haihuwa, baba ba ta haihuwa, uba ya yi shekarun ma da kwata-kwata ba ma yadda za a yi haihu. Ita ma mata zuwa wannan lokacin ta gama haihuwa kwata-kwata inda haihuwar take yi, amma sai muka ba da ɗa. Aka ce to ba mu taɓa ba da irinsa ba. Ko kuma hal ta'lamu lahu, nan da aka ce walam naj'al lahu min qablu samiyan, daga kansa aka fara raɗa wa ƴaƴaye suna Yahaya, kafin shi ba taɓa samun mai suna Yahaya ba. Wannan wasu daga cikin malamai sun yi wa wannan gurin irin wannan fassara. To da aka gaya masa aka ce za a bashi ɗa kuma an raɗa masa suna, sunansa Yahaya, aka ce sai ya ɗaukanta. Yanzu za a bani ɗa yaushe, kuma wace alama zan gane abin ya zo? Qala rabbi anna yakunu li ghulamun. Yace ya Ubangiji, to yaya ɗa zai kasance gare ni? Aka ce ba inkari yake ba, ba kuma gani yake Allah ba zai iya ba, ya yadda Allah zai iya, ya ɗaukanta ne. Yace wa kanat imrati aqiran, a haka matar ta ba ta haihuwa, juya ce. Wa qad balagatu min al-kibari itiya, kuma ni na kai shekarun rikicewa. Shine abin da ake cewa da shi al-itiyu a larabci, shine ka kai shekarun da baka gane komai. Sai ce ni fa na kai wannan shekarun, amma zan samu ɗa. Qala, mala'ikan da aka ce gaya masa sai ce kazalika qala rabbuka, haka Ubangijinka ya ce, kuma haka za a yi. Allah ya ce haka zai yi maka, huwa alayya hayyunun. Allah ya ce a guri na wannan abu ne mai sauƙi. Wa qad khalaqtuka min qablu, duba kanka mana, kai ma na halice ka da babu kai, sai na samar da kai. Walam taku shay'an, kai ba komai ba ne da babu kai. Qala rabbi ij'al li aya, sai ya ce ya Ubangiji to ka sanya mun aya mana, wato wata alama wacce zan gane. Idan ka bani wannan alamar na gane cewa lallai abin ya taho. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiyyan. Sai ce alamar da zaka ji ka kasa mutane magana har tsawon kwana 3 sawiyan, kuma alhali lafiya ka kalau, kawai sai ka ji an kulle bakin mutum. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalathata ayyamin illa ramzan. In kana son ka yi magana sai dai ka kwatanta, sai dai ka dinga zancen bebaye. An ce yana zaune da lokacin ya zo kawai sai ji bakinsa ya ɗaure. Zai iya tasbihi, zai iya tahmidi, zai iya karanta littafi, zai iya yin sallah, zai iya yin komai, amma dai magana irin ta mutum da mutum ba zai iya yin ta ba. Yana jin wannan alamar fa kharaja ala qaumihi min al-mihrabi, kawai sai ya fito daga gurin da yake ibada. Gurin da suke ibada a wannan lokacin shi ake cewa da shi mihrab. Mu kuma ake cewa mihrabi gurin da liman yake tsaya muke cewa da shi mihrab. Amma su in ka ji an ce mihrab ana nufin gurin da aka killace don yin ibada, kamar ka ce masallaci. Fa'auha ilaihim, sai musu ishara, shine wahayi. Daman wahayi iri uku ne. Akwai wahayi a turo mala'ika, akwai wahayi ka ji abin a cikin zuciyarka, shine ilham. Akwai wahayi kuma ishara. Akwai na huɗu a yi maka magana ƙasa-ƙasa, ita ana cewa da ita wahayi. Kuma wannan yana da kyau mutane su san wannan bambancin, saboda zaka ji an ce wane ce an masa wahayi, sai a ɗauka cewa ai annabi ne shi. Akwai wahayi na annabta, akwai kuma wahayi ba na annabta ba. Shine kawai yanzu in ka ji a zuciyarka ka ji kana son ya kamata ka tafi gida yanzu, wahayi ne lugatan, ya zama ilhami aka yi maka, watan an kimsa maka. Shi ne ai fastoci suke cutar mabiyansu da shi. Sai mutum ya ce ji an masa wahayi, kuma ƙarya yake, ba wahayi aka yi masa. Haka kawai ya ji a zuciyarsa ta riya masa kaza, sai zo ce wahayi aka yi masa. Wannan shine abin da ake yasa aka ce ana son mutane su bambance. An sabbihu bukratan wa ashiya, ku yi wa Allah tasbihi safiya da maraice, wato yayi musu ishara abin da aka saba na ibada a ci gaba da yi tunda ba zai iya faɗa.